A ci gaba da tattaunawar mu da masu ƙananan sana'o'i, a yau mun samu ganawa da wani matashi mai suna Muftahu Ahmad, wanda yake yin kayan decoration na gida. Ku biyo mu domin jin tattaunawar da muka yi da wannan matashi. Yaushe ka fara wannan sana'a?
Tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah waccan na fara, yanzu kin ga shekara ɗaya kenan da wani abu.
Me ya ja hankalinka ka fara yin abin decoration?
Gaskiya can dama na zauna a kasuwa a Ibrahim Taiwo Road. Muna ɗan yin harkar irin su muna siyar da carpet, su TV stand da su dining dai, kayan dai deco ɗin dai da kayan gida haka. Da kuma daga baya sai na bar can ɗin, sai na zo kuma na fara wannan ɗin a hankali a hankali. Da frames ma na fara, to frames ɗin gaskiya ba su wani karɓu ba. Sai ana dai ta tallatawa dai, sai a hankali wasu kalar frames ne, to sai na zo na fara flowers ɗin da ragowar irin ma kayan frames ɗin. To a hankali a hankali dai kuma ana yi, shine a da iya ƙanana nake yi. Ranan nan na je ko kaya zan kai ne ko me, sai na ga wasu yara sun zo wucewa da shi wannan abun. To kuma sai na ga dama can already na san irin vase ɗin haka na waje da ake yi mai shigen wannan ɗin. Sai na ce to ai wannan abin ina ganin zai iya mana, sai na zo na fara. Da farko tunda ita na wajen tana zuwa kawai ƙasan ne a rufe, nan saman a buɗe yake gaba ɗaya. Sai na fara yi, na fara kai wa mutane, sai suka dinga complain, ai kaza da kaza, me da me da me da me. Kuma suna dai ta complain, sai na fara yin yanda zai yi nauyi. Da farko da na fara, a buɗe kawai nake yin shi yanda pouring na wajen yake. Sai mutane suka ce ya kamata a yi shi a rufe shi yanda gaba ɗaya ba yanda ba za a gane ya cikin yake ba. To sai na fara yin irin shi, nake zuba mai ƙasa dai yanda zai yi nauyi, a mai step dai yanda za ta tsaya. A hankali a hankali dai tun ana yi, mutane wasu ma ba sa karɓa. Har mutane suka zo suna karɓa, tunda wani abu ma in ka kai mai za su ce ai meye meye kaza da kaza, ba zai yiwu ba. Amma daga baya in suka ga maƙotansu irin sun karɓa kuma yana tafiya, sai ka ga an kira ka.
To
Yanzu kin ga.
Shi kaɗai kake yi abin flowers ɗin ko kuma kana yin wasu abubuwan daban?
Eh, ina yin frames haka da ƙananan fulawoyin dai haka masu uku da muke yin su. Dan da su ma flowers ɗin pieces pieces muke yin su haka daban-daban. Daga baya sai muka fara yin mai ukun. To na ga dai yanzu mutane su ma wasu sun fara yin irin mai guda uku. Sai ita kuma wannan babban vase ɗin, sai frames frames haka da muke yi, da kuma dai wasu abubuwan da muke so mu dinga yi nan gaba insha Allahu. Abubuwan ne da yawa da yawa.
Kamar nawa kake saida irin wannan abun flower vase ɗin guda ɗaya?
Eh to gaskiya dai in normal ne haka siyarwa, muna siyar da ita irin 5,000, 6,000 haka har 7,000. Amma wannan farashin sari kin ga wannan sirri ne na 'yan kasuwa.
To ya yanayin cinikin? Ana samun kwastomomi ko kuma dai?
Eh, gaskiya dai alhamdulillah. Gaskiya dai bana samun lokacin da zan zauna a ce na yi kwana ɗaya haka dai cikakke ban yi aiki ba. Ana samun ciniki alhamdulillah. Ai farko ma da tun kafin in buɗe waje a gida nake yi. Da shi aka samu ana tattallatawa a kasuwa, aka samu aka kai inda aka zo aka buɗe shagon. Dan da kin ga da aka buɗe shagon ma iya container ce, ba kanta ba rufi, ana hango komai da komai. Aka zo a hankali aka zo aka rufe da filip ɗin nan. Daga baya aka zo aka yi kantocin. To lokacin da aka yi kantocin ma ina ji iya kayan da nake yi iya su kaɗai ne a wajen. Vase ɗin ma ina ji ita kanta wannan ɗin bata kai guda 10 ba. Sai wa'incan ɗin su ma dai tsilli tsilli. Aka zo a hankali a hankali kuma aka fara abin da yana ta haɓaka har yanzu insha Allah.
To wani irin ƙalubale kake samu da wannan sana'a taka?
To gaskiya dai ƙalubalen namu bai wuce tsakaninmu da 'yan kasuwa ba. Tunda mutum zaka taƙarƙare tun lokacin ma baka da komai, ka tattare komai da komai naka, ka kashe aikinka da komai, ka zo ka yi aiki ka kai wa mutum. Wani ma sai ya siyar bai baka kuɗin ba. Dan ko a yanzu ma ina ji akwai wanda na kakkai musu kaya, gaskiya ban karɓi kuɗin ba.
Kana koyarwa ne?
Eh, akwai yaran da nake kira suna taya ni, ina ɗan koya musu, har da ƙannena ma haka.
Suna biya ne ko kuwa dai kawai kana koya musu?
Na'am. A ina ba su wani abu.
Suna
Ni ɗin saboda ƙannena ne da kuma wani yaro dai a layin mu haka, yaran layi haka dai suna nuna suna, gaskiya dai ba wanda wai ya taɓa bani kuɗi wai akan.
Wani irin nasarori ka samu da wannan sana'a taka?
Eh to nasara dai gaskiya alhamdulillah, tunda kin ga abin da da Nake tunanin nan da shekara 8 ma haka nake lissafawa kafin fara ita wannan sana'a, bana tunanin zan yi, amma yanzu gaskiya alhamdulillah.
To ya kake ganin wannan shagon naka a nan da 'yan shekaru?
Nan da 'yan shekaru? Eh to, ni nan da shekara 1 ma insha Allah ina tunanin zai ninninka yanda bana tunani.
To wani irin kira kake da samari sa'anninka da ba su da sana'a? Wani irin kira za ka yi musu su kama sana'a?
Eh to, Gaskiya dai duk ƙanƙantar sana'a bai kamata mutum ya raina ta ba. Saboda lokacin da ni ma bayan na bar kasuwar mun ɗan samu matsala da shi mai gidan namu. Na je na zauna haka zan ta tunani me ya kamata na yi, me ya kamata na yi, har sai da kusan tunani na ya kusa ƙarewa. Tunaninnika iri-iri na marasa kyau da marasa kyau ma. A hankali a hankali kuma da aka fara wannan ɗin komai ya fara settling. To shine dai.
To matasa, kun dai ji. Ba mu ga ta zama ba fa, mu tashi mu kama sana'a.